Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 11 ga watan January 2025. Bayan ɗaukan dogon lokaci na hutu da muka je na ƙarshen shekara. So na so ina yi ƙoƙarin kuma in dawo kasuwa, amma kun san duk lokacin da ya kasance kana da wani commitment ko wasu dai al'amura dai haka nan, to dole gaskiya ka yi haƙuri trading. In dai ba ka da natsatstsen lokaci, to trading ka yi haƙuri kama ka bari kar ka yi. Eh, ba dole ba ne har lokacin da Allah zai sa ka yi free. Yauwa. So kamar yadda muka ce, in sha Allahu za mu ringa ƙoƙari muna yin trading ɗaya bayan ɗaya. Kullum za mu ringa yin trading ɗaya in muka samu dama. So yau ma in sha Allahu za mu duba mu gani. In ba mu manta ba, mun ce mu muna da tsari akan trading ɗin da za mu ringa yi kullum. Me tsarin? Shine na farko shine za mu ringa yin trading ɗaya a kullum idan mun samu opportunity. Sannan bayan trading ɗaya da za mu yi, strategy ɗaya ne za mu yi, shine expansion. Sannan abu na uku muka ce za mu dinga jiran wick candle. Idan muka zo za mu yi trading ɗin, za mu jira wick candle. Na huɗu kuma shine ba za mu yi against momentum ba ko kuma against trend. Ba za mu yi against momentum ba ko kuma against trend. Na biyar, za mu yi avoiding gap, either gap up ko gap down. Sannan kuma na shida shine za mu ringa jiran key level. Sai mun jira key level sannan mu shiga trading. To muna fatan Allah ya bamu nasara. Allah ya sa mu fara a sa'a. So za mu je mu dudduba mu ga in Allah ya sa mun samu opportunity. Sannan fa kowane lokaci, yes, ka gama wani opportunity, bara mu sa, amma sai fa ya mana breaking nan. Sai ya mana breaking wannan higher high ɗin. Eh. Duk lokacin da kuka ga mun sa video, to tabbas ka gani, amma fa akwai bias. Eh, bias na da ƙarfi, to amma dai ka ga sellers rejection. Duk lokacin da kuka ga mun sa video, to mun samu opportunity ne mun yi trading. Ko mun ci ko mun faɗi. Eh, ko mun ci ko mun faɗi. Yes. Ga yana mana ƙoƙarin yayi breaking. Kaga bias. So bari mu jira mu gani idan bai yi gap ba. Yes, bari yayi sama ya ba mu entry point sama. To mun tafi da sellers, duk da dai akwai bias. Eh, amma mun tafi da sellers saboda ya yi little breakout na wannan zone ɗin. Sannan kuma babu wani, me yake da suna, ya riga ya zo two deviation. Sannan in ka duba muna da kaman DNA cross a ƙasa. Sannan mun samu pattern 1, 2, 3 white soldiers. Eh, so shi ya sa muka shiga wannan trading ɗin.
Gani yadda sellers suka shiga expansion kenan. So abin da ya sa na wannan trading ɗin shine, na farko, kamar yadda na gaya muku dai, duk lokacin da muka sa trading a channel ɗinmu mai suna Price Action Hausa TV, to ya kasance ne mun yi trading either ko mun ci ko mun faɗi. Ya, amma in dai ya kasance mun samu minti 20 cikakku ba mu samu opportunity ba, to za mu iya haƙura. Ko kuma idan muna da wani ɗan uzuri, to ba lallai mu yi trading ba, ba lallai mu sa ba. Eh, ba lallai mu yi trading mu sa ba. So wannan shine. A dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin shine, na farko, abin da za ka duba shine muna typical ranging markets. Typical ranging market, wannan shine typical ranging market. Idan ka duba, sorry, duk da kaga 200 yana ƙasa, to amma still yanzu in market ya yi breaking wannan lower low ɗin nan, so market za ka expecting market ya juya. So amma yanzu ka duba, bari ka ga. Yanzu in ka duba za ka ga cewar muna da flat two deviation. Sorry. Muna da flat two deviation, muna da flat one deviation upper, middle Bollinger flat, two, one deviation lower flat, two deviation lower flat. Sannan ka duba DNA cross na wannan EMS ɗin a tsakiya. Duka sun yi, ba su nuna maka wani direction ba. 200 ne kaɗai yake ƙasa. 200 ne kaɗai yake ƙasa. So sannan kuma mun sani cewar market, idan kana da irin wannan situation ɗin na market ɗin, market yana juyawa ne a two deviation, zai juya maka ne a two deviation ko one deviation. Ka gani? Zai juya a two deviation ko one deviation. So ya danganta kai da irin trading ɗin da za ka tsaya ka, wani irin strategy ne za ka tsaya ka nema. Ka gani? Two deviation. Market a nan yake juyawa. Two deviation, one deviation, duka ka gani one deviation in suna da tazara kenan. So mu da muke neman expansion, da na zo sai na ga market ɗina a haka. Da na zo sai na ga market ɗina a haka, kaga tun daga nan market ya fara expansion. Ka gani? Ya yi lower low. Ka gani? Sai ya yi me? Sai ya higher high. Ka gani? Sai breaking wannan sellers area ɗin. Sai nan ma sai na samu sai mun lower low. Ka gani? Sai me? Sai breaking buyers area na nan. To nan ma idan ya breaking sellers area nan, idan ya breaking sellers area nan, so definitely nan market sai ya juya. Amma ya danganta da irin tafiyar da market ɗin ya zo da shi. A wannan candle ɗin ya nuna mun akwai buyers, ya nuna mun akwai buyers, amma idan ya zo two deviation yana mun rejection da ƙarfi. So kuma wannan candle ɗin da ya buɗe sai bai yi min gap up, bai yi gap down ba. To ko nan da ko gap up ya mun, da zan iya tafiya da sellers ina. Amma sai buɗe exactly below two deviation. Wannan ka gani dalilin da ya sa wannan kaga ya yi breaking, ya kamata na a ce market ya juya. To amma ka duba gap, ka gani gap. So shi yasa market ke ta accelerating, yana ta tafiya bai juya ba. So shi yasa muke ƙoƙarin mu kiyaye duk wa'innan dokokin. In a ce market ya buɗe nan exactly, so dole nan market sai ya juya. Sai market ya juya. Amma kaga dalilin wannan gap down ɗin, wannan 200 ɗin ne yake ƙoƙarin pulling ɗin market ɗin ya dawo ƙasa. So shi yasa kake ganin market yana ta tafiya ƙasa haka haka. Yana ta gap, in market yana so yayi accelerating, za ka ga yana ta gap up, gap down. Kaga tun daga nan yake gap, tun daga nan ma yayi gap up, yayi ƙarin gap up. So amma kaga wannan da yayi gap up, nan ma yayi gap up, Nan next candle ɗin sai me? Sai buɗe exactly. Sannan sai na samu pattern 1, 2, 3 white soldiers a me? A typical ranging market. So definitely market zai juya ne. So wannan dalilin shine ya sa ne wannan trading ɗin. Eh, shine dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin. So dama trading ɗaya ne za mu dinga yi. A iya nan za mu tsaya insha Allahu, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Na gode, sai anjima. Yauwa.